العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Karatunmu yau ba wannan littafin ya kamata mu yi ba, saboda na'urar ta tana da ɗan matsala, shi yasa na ɗauko wannan littafin, amma da wancan ya kamata mu yi yau. Yanzu za mu ci gaba da wannan, sai in Allah ya kai mu gobe tukunna mu koma kan wancan. Karatunmu zai tashi a babu la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin. Kwana uku kenan karatunmu yana ta kewayawa akan maƙwabtaka. Maƙwabtaka jama'a, wannan kaɗai zai nuna maka da hadisan nan da muke tattaunawa kwana uku suna magana akan yan uwan maƙwabtaka. Lalle kan makwabtakan nan ba ƙaramin abu ba ne ba a babin mu'amala, ba ƙaramin abu ba ne ba da ya kamata a kula da shi don sauke nauyin da Allah ya ɗora wa kowane makoci. Allah ka ba mu iko. Wannan babi zai mana bayani akan makin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada maƙauciya ta rena abin da za ta bai maƙauciyarta, ko da kuwa irin ɗan gaɓar kofatan nan, gaɓar kofatan akuya. Kun gane? Ai kafar akuya ta yar gaban nan ta ƙarshe inda take taka. Ka gane? Shi kofato mu a Hausa mu ta Kano, in aka ce kofatan, to abin da ake ɓarewa din inda take takawa, wanda ake ɓarewa shine kofato. To ba kofatan ba, ɗan ƙashin inda yar kwanar take, inda kofatan yake, to wannan ne firsini shatin. To idan ta yanka akuya ko ta dafa nama, kattare na abin da za ta bai makauciyarta ko da kaman wannan ne, mana ta ɗan san mata ko da kaman wannan. Ina fata an gane. Amma da yawa za ka ji ana fassarawa a matsayin kofatan akuya. To kai tsaye ba kofatan ba, ɗan ƙashin da kofatan yake a jiki, wannan yar kwanas shine firsini shatin. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثنا مالك عن زيد بن أسلم أن عمرو بن معاذ الأشهلي عن جده أنها قالت، كنن جدته، عن جدته أنها قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، تتي منزن الله صلى الله عليه وسلم يا تشيدني: يا نساء المؤمنات، يا كومات مؤمني، la taqiranna imra'atun minkunna, kada wata mata daga cikin ku tarena lijaratiha abin da za ta bai makauciyarta, walau qura ishatin muharraqin, ko da kafar akuya wacce ita ma garin soyawa ta ƙone. Kun gane? In dai ta ci, to ta san wa makociyarta ko da kaman wannan ne. Ina fata an gane. Shi daɗin wannan addinin namu kwata-kwata bai san ruwa ba. Jama'a, duk inda kuka ga rowa, ba musulunci aka koyi ta ba. Shi musulunci abin da ya karantar shine bayarwa. Abin da yake so kowa ya iya shine bayarwa. Don haka ba tara kuɗi ba ne gwaninta. A'a, da ka tara kana iya bai mutane, a nan ne gwaninta take. In tarawa ce, babu kalan mutumin da ba a ga ya tara su ba a duniya. Ba ma gudu ya tara kuɗi, ba Yahude ya tara, Kirista ya tara, mai bautar ruwa an gan shi da kuɗi, mai bautar wuta an gan shi da kuɗi, mai bautar maciji haka. Duk wata susuntaka da kake a duniyar nan, in Allah ya ga dama za ka iya tara kuɗi.
Da haka tarawa ba burgewa ba ce. Me ya burgewa? Ka bai wanda ya dace a san da ya dace. Ina fata an gane. Da haka ya ce ko da ƙafar akuya maƙauciya ta dafa ko ta soya, to ta sanwa maƙauciyarta, kattare na abin da za ta bata da. Kun gani? Hadisi na gaba, haddasa Adam قال حدثنا ابن أبي الذئب قال حدثنا سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، منذ صلى الله عليه وسلم يتي: يا نساء المسلمات، يا كومات مسلمي. An gane? Ya nisa al-muslimat, ya ku matan musulmai, sai da ya maimaita saboda muhimmancin abin da zai gaya musu. La taqiranna jaratun li jaratiha walau firsin shatin. Kada maƙociya ta rena abin da za ta bai maƙociyarta, ko da kuwa ƙashin kofatar akuya ne. Kaga cin ta aka ko kafa akuyar kai tsaye daga gabar abin da ya gawa shine qura. Wannan kuma firsini shine abin da na kwatanta, wannan yan gabar da take takawa, ko iya nan ne ta bata. An gane? Wannan din me yake nuna? Kaga idan har an faɗi wannan yan gabar ta takawar akuya, to abin da ake nufi kowane irin abu ta samu ta ci. Waccan ba ta da hali, waccan ba ta da dama, to ta san mata. Kattare na abin da za ta bata. Ni ina ganin kamar mutanen mu na karkara sun fi aiki da irin wannan hadisi. Abin da suke yi, kun gane? In dai a nan gidan aka canja abinci daga na al'ada aka yi wani kala, to sai an sama makwata. Normal abinci shine tuwo da miya da daddare. Normal. Ma'ana wanda aka saba al'adi. To idan suka canja abinci yau sai suka dafa wake, to maƙotansu hagu da dama, gaba da baya sai sun san musu. Idan suka canja abinci yau suka yi dambu, maƙotansu hagu da dama, gaba da baya sai sun san musu. Kun lura? Idan suka canja abinci suka yi ɗan wake, maƙotansu hagu da dama, gaba da baya sai sun san musu. Wannan mutanen ƙauye, mutanen al'ada suna yin wannan abu. Ko ba gane ba ne? Amma su mutanen cikin birni kullum suna da halin canja abincin, amma kuma kullum ba sa samun maƙotan nasu. Ko ba gane ba ne?
Kowa ta kansa yake.
Eh, in yaron nan gidan ma ya je nan gidan a lokacin da za a ci abinci, sai an koro shi tukuna fara ci. Hawa malam. Allah ya kyauta mana. Wallahi. Babu shikayatul jari. Babin da yake magana akan complain akan makoci. An gane? Mana yanda makoci zai complain akan makocinsa ko ga makocinsa. Kar ka sake ka jawo abin da makocinka zai complain akan ka. Ba duniya ake ji ba, in a nan duniya ma akwai ba inda zai je ya complain ɗinka. To lahira ake ji. Akwai matsala. Idan ya zama baka zama lafiya da makocinka, kana cutar da shi irin cutarwar da zai complain da kai. Gaskiya a cikin nauyin da ya kamata ka sauke a rayuwa ba fa ka sauke nan gurin ba. Kuma kana da matsala, kuma Allah zai tambaye ka. Dan haka ya ce haddathana Ali bin Abdullahi قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا محمد بن عجلان قال حدثنا أبي عن أبي هريرة قال قال رجل يا رسول الله، wani mutum ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, inna li jaran yi uzini, ina da makwauci amma yana cutar da ni. La hawla wala quwwata. Mutumin nan ya zo yake faɗawa manzon Allah haka. Wannan mai kenan? Complain. Yana kuka da shi, yana ƙara da shi akan yana mai yana cutar da shi.
Faƙala, sai manzo Allah ya ce, in talik fa akhruj mata'aka ila tariq. Yanzu abin da za a yi, ka je gida ka fito da kayanka kan titi. Kun gane? Da akwatu da kujeru da kaza, ka zo ka tara su a bakin hanya tim. Kun gane? To shikenan sai ya tafi. Fantalaka fa akhraja mata'ahu, sai ya je ya fito da kayayyaki ya zube a bakin hanya, irin kaman za a canja gida ɗin nan. Fajita ma'an nasu alai, sai mutane suka haɗu. A wani lafiya ka tara kaya, me ya faru zaka ba unguwan nan? Kun gane? Faƙalu, suka ce, ma sha'anuka, me ya faru zaka bar unguwa? Ƙala, sai ya ce, abin da ya faru, li jarun yu'dhini, ni ina da makoci ne yana ta cutar da ni. Jama'a ku bari in bar unguwan nan, wane ne ya dame ni. Ya faɗi makocinsa. Kun gane maganar? Mutane aka taru, makauta da wanda ma ba makauta ba. Me ya faru? Ko ne zo ce me ya faru? Sai ce makaucina ne, tsakanin ni da shi na rasa yadda zan yi zauna da shi lafiya. Kowa ya zo ya faɗa a ce ma haka. Kun gane? Ya ce da na yi haka, fa zakartu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya dame ni naje na ambata wa manzon Allah. Faƙala, manzon Allah ya ce, in ɗalik fa akhrij mata'aka ila tariq, ka tafi ka fito da kayanka kan hanya. Kun gane? Ma'ana ya bai mutane labarin abin da manzon Allah ya ce da shi. Faja'alu yaquluna, sai mutanen nan suka dinga cewa, Allahumma il'anhu, kai Allah ya wadaransa. Wannan ya ce kai Allah wadaransa. Wannan ya ce kai Allah ya wadaransa. Allahumma khzihi, ya Allah ka kunyatar da shi. Makwata fa suke ta faɗa. Fa balagahu, sai labari ya je masa. Eh, shi wanda aka yi hakan saboda shi. Fatahu faqala, sai ya zo gurin mutumin nan ya ce, irji ila manzilika, wana ka koma gidanka, fa wallahi la udhika, wallahi daga yau ba zan sake cutar da kai ba. Makwacin ya zo ya faɗa maka. Abin nufi, wannan ɗaya ce daga cikin abin da ake magance sharrin makwaci. Idan an masa nasiha ba ta yi ba, an masa wa'azi bai ba, an karanta masa hadisi bai karɓa ba, duk abin da za a yi an yi, to ƙarshen zance shi ne makwacinsa ya zo ya fito da kabet da kujera da akwatu ya zube akan titi. Duk wanda ya fito ya ce wani ne ya kore ni, duk wanda zai wuce ya ce wani ne yake cutar da ni, na rasa yadda zan yi. Kun gane? Wannan yana daga cikin hanyar da ake magancewa in abu ya ci tara ke. Yanzu shi wannan daga fitowa da kaya, duk wanda ya zo ya tambaya, kai Allah wadaransa, kai ai Allah kun yi ta da shi, ai da mun ba mutumin kirki ba ne, mai cutar da makoci ne da muke ganin sa. Da ya ji labari kowa yana tsine ma kowa yana la'antarsa, sai ya zo ya ce koma, daga yau ba zan sake ba. Ina fata an gane. Duk da haka kuma ba a samu ɗan taurin kai ba. Ko ba gane ba? In aka samu wani ɗanya gari sai ce ya fi ruwa tafiya. Allah ke. Hadisi na gaba a ƙarƙashin nan, haddasana Ali bin Hakim bin Hakim al-Audi, haddasana Sharikun an Abi Umar an Abi Juhaifa qala shaka rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam jarahu. Wani mutum ya kai ƙarar maƙocinsa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ihmil mata'aka fad'ahu ala at-tariq faman marra bihi yal'anhu, faja'ala kullu man marra bihi yal'anhu, faja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma laqita minan nas, faqala inna la'anatallahi fawqa la'anatahum. Shigen irin wancan da ya zo ya kawo ƙara wajensa, sai manzo Allah ya ce fito da kayanka kan hanya. Kun gane? Shikenan mutane suke ta ficewa suna cewa Allah ya wadaransa, Allah ya kaza, Allah ya kaza. To bambancin wannan ruwaya da wancan din, da ya dawo wajen annabi Ya ce ya aka yi? Kun gane? Sai ya ce wallahi Rasulullah, duk wanda ya wuce na gaya mar tsinuwa da la'ana yake tai masa da Allah wadai. Sun maƙala lillazi shaka. A sun maƙala, sannan sai manzo Allah din ya ce inna la'anatallahi fawqa la'anatun nas, ko fawqa la'anatin nas. Tsinuwar Allah da zai masa sama take da tsinuwar da wannan mutanen suka yi masa. A nan a duniya duk mutane sun yi Allah wadai da shi. To sai manzo Allah ya ce Allah wadai din da Allah zai masa ta fita mutanen. Domin duk wanda baya shiri da makocinsa, duk wanda yake zaluntar makocinsa, ko mutane sun sani sun la'ance shi ko mutane ba su sani ba, to ya fa sani cewa Allah ya la'ance shi. Kun gane maganar? Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu ikon kiyaye haƙƙin makwataka. Sun maƙala lillazi shaka, sannan sai ya ce da wannan wanda ya yi complaint ɗin, wanda ake cuta ɗin, sai ya ce da shi kufita, Allah ya isar maka abin da yake ma. Mana wannan bala'in kadai ya ishe shi. Kun lura? Auna hawa hukuma kamar wannan. حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا أبو زهير عبد الرحمن بن مغراء قال حدثنا الفضل يعني ابن مبشر قال سمعت جابرا يقول ناجي جابر بن عبد الله yana cewa جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستدعيه إلى جاره. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai masa complain akan makwabcinsa. Fa bainama huwa qa'idun bainar rukun wal maqam. Manzo Allah yana zaune a daidai wannan lokacin tsakanin rukun da maqam Ibrahim a harami kenan. Iza aqbala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ra'ahu rajulun, sai manzon Allah ya fuskanto, ma'ana wancan wanda yake zaune shi mutumin ne yana jiran annabi ya zo ya yi masa complain. Kun lura? Yayin da manzon Allah ya fuskanto ya tawo wajensa kenan, sai manzon Allah din ya haɗu da wani mutum. Kun gani? Shi mutumin alaihi siyabun bayat inda al-maqam, mutumin yana da fararen kaya, ya gangaro wajen wannan maqam Ibrahim din, sai mutumin ya tare shi. Kun gane maganar? Haisu yusalluna alal janaiz, inda ake sa gawa a yi mata sallah, a daidai nan wajen ya tare manzo Allah. Kun ji? Fa qabalan nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah ya fuskanto din, fa qala, sai ya ce, mana da suka gama tattaunawa da wancan mutum mai fararen kaya, yayo wajen wannan mutum wanda yake so ya yi complain. Kun lura? Faƙala, sai ya ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, babana da babata fansa gare ka yi ma'aikin Allah. Wannan yana daga cikin kalmomin da sahabbai suke faɗa wa manzon Allah don nuna girmamawa da soyayya. Yace man rajulul lazi ra'aitu ma'aka, wane ne mutumin da na gan shi tare da kai ya tare ka? Kun ji? Muqawimuka alaihi siyabun bidun, wanda na ga yana tattaunawa da kai da fararen kayan nan. Qala, sai ya ce a kadira aitahu, ai daman ka gan shi lokacin da muke tattaunawa da wannan mutumin, ka gan shi dama? Qala, sai ya ce na'am, eh na gan shi. Qala, ya ce ra'aita khairan kasira, in dai kaga mutumin nan kaga alkhairi mai yawa. Zaka Jibrilu, wannan mala'ika Jibrilu ne, rasulu rabbi, dan aiken Ubangiji na da yake zuwa ya kawo min sako. Wannan tattaunawar da kaga muna yi, ma za la yusini bil jari, bai gushe ba yana taimun wasiya da makwabci, yana cewa ya rasulullahi ka kula da makwacinka, ya rasulullahi kai ƙoƙari ka fita haƙƙin makwacinka, ya rasulullahi kai mu'amala mai kyakkyawa da makwacinka, ya rasulullahi ka tausasa wa makwacinka. Yana ta faɗa mu, yana ta faɗa mu, hatta zanantu annahu ja'il lahu mirasan, har sai da na yi tsammanin zai ce in ka mutu a bashi kaza a cikin gadonka.
Sai da na yi tsammanin haka, saboda irin yadda wasiyar aka yi ta, aka jaddada, aka nanata. Wannan manzala kenan da ya fi kowa adalci. Ana ta ce mar ya fita haƙin maƙoci, ballantana ni ko kai. Abin haushin, 'yan ƙananan yara sai su haɗa gaba tsakanin manya. Wai ƙananan, wai faɗan yara sai haɗa gaba tsakanin mai gida da mai gida. Su fa yaran shekarunsu 5, 7, 6, wanda suka yi tsawo 10, kai kuma shekarar ka 60, amma kai shiga cikin faɗansu. Dala ba abin kunya ciki. Waɗansu kuma mata ne suke haɗawa. Matan nan gidan ba sa shiri da 'yan can gidan, don haka masu gidan sai su ɗauka. Wani abu in ka ji ɗan mitsitsi ne, ko ba ku gane ba ne? Akwai mutanen da wani bawan Allah, dattijan arziki mai ƙoƙari, ya yi zama ya kira jama'a aka sulhunta su. Kafin a yi musu wannan sulhun, shekararsu 20 suna gaba. Shekara 20 suna gaba. Har an haifi ɗafa ya girma, an yaye shi, an ma'aure. Ko ba ya waɗan shekara 20 aure? Har an haifi mutum an ma'aure, da makocin da makocin suna ɗauki ba daɗi, suna musayar wuta, suna gaba da juna. Kun gani? Allah ya kiyaye mu. Babu man aza jarahu me hatta ya kharuja, wanda ya ci gaba da cutar da maƙocinsa, yake cutar da shi har ya haƙura ya bar gidan gaba ɗaya. Kun gane maganar? حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا أرطاة بن المنذر قال سمعت يعني أبا عامر الحمصي قال كان ثوبان يقول ما من رجلين يتسارمان فوق 3 أيام فيهلك أحدهما فمات وهما على ذلك المسارمة إلا هلكا جميعا. أعوذ بالله. Yace babu waɗansu mutane guda biyu ya tasarama ne da za su yankewa junansu, ma'ana su kama gaba da junansu, fauka salasata ayyamin, sama da kwana 3, tun shekaran jiya ake yi har jiya har yau, aka tsallake yau an shiga bala'i. Allah, menene yasa aka ce kwana 3 ɗin nan? Saboda shi Allah ya san zuciyar bayansa, don haka sai musu uzuri kwana ɗaya. Ya halatta in aka fusata ka a iya wunin ran nan, in ka gan shi kai haka. Kun fahimta? Shari'a ta maka uzuri, yanzu zuciyarka ce ta fusata kwana ɗaya. Idan washe gari ta yi, an kuma yi maka uzuri. In washe gari ta yi, ba kwana 3 ba kenan. To duk zuciyar da take da imani, daga kwana 3 abin da aka yi mata ta wuce. In aka haura kwana 3 ba ku yi magana ba, to an shiga bala'i. Da ba za ka iya daurewa a ran da aka yi maka, a ran nan ake so ka wuce, in za ka iya. In ba za ka iya ba, amma uzuri. Kwana na biyu ana so ka huce, in za ka iya. In ba za ka iya ba, amma uzuri. Amma aka haura kwana 3 kana nan kana riƙe da shi, gaskiya an shiga bala'i, an shiga rashin afuwa, an shiga masifa. Ina fata an gane. Sai ya ce to duk mutanen guda biyu da suka yanke wa junansu har aka samu sama da kwana 3, ɗaya a cikinsu ya mutu kuma a haka, famata wahuma ala zalika min al-musarama, suna ya mutu suna nan a cikin gabarsu. Kun gane? Ba ce waɗannan mutanen gaba ɗayansu ko ne ya halaka. Wa ma min rajulin yazlimu jarahu, babu wani mutum da zai zalunci maƙocinsa, wa yaqharuhu, ya masa fin ƙarfi. Kun gane? Hatta ya hamiluhu zalika, har wannan fin ƙarfin ya sa ya